Cikin wannan kwanaki, in za ka kyautata sallah, ba sanda Allah yake so ka kyautata sallah kamar cikin wannan kwanaki. In za ka yi azumin nafila, ba sanda Allah yake so ka yi azumin nafila kamar wannan kwanaki. In za ka yi umra, ba lokacin da Allah yake so ka yi umra kamar cikin wa'annan kwanaki. To balle kuma ɗungurungum ka sake haɗawa da aikin hajji. Babu shakka wannan zaɓe ne daga Allah, muna yi wa Allah maɗaukin sarki godiya. A kwanukan aikin hajji ma, a wannan rana mafi girma da babu rana mai darajarta, wato ita ce rana ta Arafa, ranar 9 ga wannan wata. Hatta wanda yake gida ba alhaji ba, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce azumi a wannan rana. Har manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda bai samu daman zuwa aikin hajji ba, idan ya yi azumi a wannan rana, azumin zai kankare masa zunubi na shekara 2, shekara da ta wuce da shekara da take fuskantowa. Wannan fa wanda bai samu zuwa aikin hajji ba kenan. Wanda ya zo aikin hajji a yau, Allah yakan wanke shi daga dukkan zunubansa ya koma kamar yau mahaifiyarsa ta haife shi. Ashe wannan rana rana ce babba, rana ce mai daraja, rana ce mai girma ƙwarai da gaske, da akwai buƙatar mu san matsayinta da muhimmancinta da kuma abubuwan da ya kamata mu gudanar a cikinta. Allah madaukin sarki ya samu dace. Malami na farko da zan fara gabatarwa, zan gayyaci Dr. Ibrahim Disina. Na ga mun yi sallah tare da shi, ɗaya daga cikin hazikan malamai da suke fafata wajen da'awa a wannan ƙasa, kuma shugaban babbar tashar nan ta addinin Musulunci da take karantar da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wacce aka fi sani da Sunna TV, da ya faɗa mana wasu kalmomi waɗanda in Allah da za su zama masu amfani. A Doktor Samahatu Doktor, fa tafaddal mashkuran ma'ajura. Na'am. Yana ɗauka da kyamara, ya ɗauka aikin Sunna TV zai yi, to wa'azi za ka yi.
بسم الله الرحمن الرحيم. لله رب العالمين، عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Kamar yadda malamai ke cewa, la yufta wa Malikun fil Madina. Idan Imam Malik na gari, to bai dace wani ba da fatawa ba, saboda kamar da Bahaushe ke cewa, sawun giwa ya take na raƙumi. Jiya da ba kwana na sami ɗan dama na yi nasiha, duk da yake cewa adadin mutanen ba kamar yau ba. Da an ƙyale ni, mun ji daga bakin malumanmu, mun amfana daga ɓangarori daban-daban da ya fi. Ba ƙyale ni ba. To gafarta malam, kamar da dai ku sani, malamanmu nan malamanmu ne. A gabansu ba zan ji sakewa ne magana da yawa ba, amma aikin haji cikinsa akwai darussa masu tarin yawa, musamman abin da muka sa gaba yau na zuwa Arfa. Duk abin da aka yi duka tun daga jiya zuwa yau, za ka iya cewa shimfiɗa ne don zuwa Arfa. Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya yi nasa aikin hajjin, ya ɗan matso nan gurin, ya tsaya, ya kwana. Shi ya saka ko da a fiƙihu irin na gida ko fiƙihul muƙaran, ba sa ɗaukan yau da girma irin ɗaukan da ake yi wa kwanakin da za su zo biyu nan gaba da za mu kwana a Mina. Saboda yau kusan preparation ne na zuwa a Mina, a zuwa Arfa. Jiya preparation ne na zuwa Arfa, ashe har mun riga mun zo ranar Arfa. Duk da yake cewa Arfa tana farawa bayan zawali, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya tafi, sai da ya dakata a Masjid Namira, ya yi huɗubar tasa nan mai ban ƙaye, mai ban mamaki. A ce mutum ba ƙirgi yake ba, ya faɗa abu 25, kowanne ɗaya daga cikin 25 ɗin ya ƙunshi abubuwa guda biyar, kamar da malamai suka tara ruwayoyin, ya zamto babbar wasiyar duniya. Ko za ka iya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sake bitar musulunci ne Sabo kaltun daga farkon sahara ƙarshe, don ciki ya ƙunshi bayani akan aƙida, kan fiƙihu, kan mu'amala, kan zamantakewa. Ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuma jaddada musu da cewa ku koyi aikin haji daga gare ni, domin daga yau ina khudhu anni manasikakum la'alli la ahujju ba'da ami hadha. Ku koyi aikin haji daga gare ni domin ina tsammanin daga bana ba zan sake aikin haji ba. Bayan haka kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kwana 81 ya koma zuwa ga Ubangijinsa. Wannan cikinsa akwai darasi mai tarin yawa. Fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar da malamai suke cewa shi aiki kowane iri ne, inda na musulunci ne, ba zai taɓa samun shiga a wurin Allah ya samu karɓuwa ba, dole sai an yi shi dan Allah. Yanzu duk wanda ya zo aikin haji saboda ya saba zuwa, ko baya so a ce arzikinsa ya ja da baya, ko guri ne na hutawa, ko guri ne na haɗuwa da mutane, ko dai wata tasa manufar a ƙunshe, ita ce jigon zuwansa aikin haji. Ba manufarsa ya zo ya samu lada ba, ba manufarsa ya zo ya ci gajiyar da ake ci in an zo aikin haji ba, kamar ƙoƙarin kawar da zunubai da mutum yake da su, don babu wani ɗan adam wanda bai da zunubi, ko malami ne shi, ko basarake ne shi, ko abidi ne shi. Manzon Allah ya ce kullu bani adama khata wa khairul khata'ina tawwabun. Duk wani ɗan adam mai kuskure ne, mafi daraja cikin 'yan adam masu kuskure babu wanda idan suka yi kuskure babu kamar waɗanda in suka yi kuskure su tuba. Saboda haka babbar manufar zuwa aikin haji ƙoƙarin rabuwa daga zunubai da kurakurai da laifuka da ɗan adam ya yi. Kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Tirmidhi ya rawaito yake cewa tabi'u bainal hajji wal umra, ku yawaita zuwa aikin haji, ku yawaita zuwa umra, domin suna kankara zunubai irin kankara da ɓamɓara da kawar wanda ziga-zigi ke yi wa a baƙin ƙarfe ɓatacce ya raba shi daga kyakkyawa. Hakan nan aikin haji in kana yin sa lokacin da kake yin sa yana zubar maka da zunubai, yana zubar maka da zunubai. Irin waɗannan lokatayya na mawasimu ta'at, waɗanda lokatayya ne zaɓaɓɓu a cikin shekara da za ka ga an ce akwai ibada kaza daidai lokacin, kuma a tulo wani lada mai tarin yawa a ciki, ko a faɗi wani wata bonanza irin ba wanda ya isa ya bayar da ita sai Allah subhanahu wa ta'ala. Da shi ne ɗan adam ke ciccikawa ya tsira, amma ba wai da aikin da ake yi na yau da kullum ba, domin in ka kalli ayyukanka da ibada da kake yi in ta yau da kullum ne, da wahala ka iya haiwa. Mafiya yawan mu waɗanda suke kulawa ma, menene ibada da ake yin ana zaune a gida? Ai bai wuce a yi sallah ta asubahi bayan an je. La'alla ma tun daga fitowa sallah asubahi na ɗan tsaya a gefen masallaci a yi hirar duniya, abin da aka kwana da shi a jiya. Ƙarshe duka laifukan da za a ɗauka ba abin mamaki ba da ya fi sallar ma. A shigo cikin gida a zo a ɗan yi taka haye, a yi barazana, a ɗan yi zalunci na iyalai, duk irin waɗannan. Don ko da matarka matarka ne, ka haura mata, ka ci zarafinta, ka yi abin da ga dama a gidanka, wannan laifi ne. Musulmi yana da control. Da Allah kuma daga nan a tafi zuwa gurin aiki, a je a hadda can harkar tsirara, saboda a yanzu a duniyar nan da wahala mutum ya iya rayuwa ba tsirara. Ko matan kana gidan na ka buɗe wayarka, ka yi sallah baka tara hankalin guri guda ba, amma duk ka kalli Facebook da social media, ka kalle duka kugun mata, ka ga kammala komai. Sannan kuma ka je ka yi wanka, ka je gurin aiki, can kuma da Allah sakatariyar ka wata tsirara zahiri kake gani. A ɗan yi abin da yake ba daidai ba, a ɗan yi gaggaftara, a ɗan kaza kaza, sai ga can sai azhar kuma a je a yi ta sama sama, a dawo a ci gaba da yin laifuki, a yi la'asar, in an dawo daga gida a buɗe talabishin. Sai ga idan aka ce kai karan kanka ka yi wa kanka hukunci da aikin da kake yi na alheri da aikin da kake yi wanda shari'a ta ce laifi ne, ka yi wa ka ba wa kanka makin, zaka ce kai kusan kullum fa a ruwa kake kwana. To amma irin waɗannan lokatayya na mawasu ta'at, a ce akwai azumin Ashura da Tasu'a ga ladansa, akwai azumin kaza ga ladansa, akwai ibada kaza ga ladanta, irin waɗannan Su ne waɗanda za shi yasa za ka ji an ce maka in kai kaza a cire maka. Kuma duk da wannan fale, ai duk wani aikin da ka yi, in aka tashi maka lissafi ana farawa daga 10 ne. Yanzu misali, idan kai sallar asubahi, in ka cancanci a baka lada ɗaya, to fa Allah shi lissafin sai na farawa da 10 ne. Ɗayan shi ne wanda ka yi, tara kuma an baka kyauta ko baka nema ba. Da irin wannan arin gizo ne ake shiga aljanna. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa babu wanda daga cikin ku wanda aikinsa kaɗai zai iya shigar da shi aljanna. Suka ce haka ya manzon Allah? Ya ce ƙwarai, hanni illa an yataghammadani Allahu bi wasi rahmatihi, sai in Allah ya cika min daga yalwar rahamarsa. To irin waɗannan abubuwa bai kamata a dinga yin wasa da su ba. Kuma wani abun takaici shine da a irin waɗannan mawasu ta'at kaɗan cikin mutane ne ke dacewa, domin dole kowace ibadar sai da sharaɗinta. Na farko dai ka yi dan Allah, bayan ka yi dan Allah kuma sa'an nan ka kula da yadda aka ce ka yi ibadar. Yanzu misali an ce in aikin haji, alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna alhajj fala rafasa wala fusuqa wala jidala bil hajji. To an zo dan Allah mu yi kanmu karatun gaskiya. Da yawan musu da muke yi, da yawan surutu da muke yi, da yawan karatun Alkur'ani da zikiri da muke yi, wani ne wani? Wane ne wani? Kai kanka zaka ce gaskiya ban aka yi lissafi ina gani kamar taɗi da labarin makwabci na da hira sai ga kamar ya fi wannan abin yawa. To an ce maka wala jidala, kawai wasu awoyi da kwanaki ka kasa iyawa babu. Amma kana ciki kana waya kan musamman a wannan zamanin, sai ga ka tara hankalin ka kawai ba shi abin yana da wahala. Ko an ce maka azumin Ashura ko Tasuwa, sai ga kwana ɗaya nan wanda in kana da wayo kamata ya maka ɗauki hutu ka je ka ɓuya ba wanda ya ganka don ka samu cikakken lada. Amma kana yi duk a cikin wannan garauriyar duniya. Ƙarshe sai wannan damar ma kai dai kawai kayi azumi, kamar da manzon Allah ke cewa rubba sa'imin la yajidu min siyamihi illa al-ju'a wal atash. Cikin masu azumi akwai waɗanda babu abin da suke ribata daga azumin su in ba wato yawan ishi da kuma yunwa ba. So saboda haka da wannan nake kira cewa a kula da irin waɗannan gabbai don a ribaci a wannan dama. Amfanin sauraron karatu kenan, amfanin sauraron karatu kenan. Musulunci ba a yin sadaka, kamar da na ji malami na ya faɗa ɗazu cewa da za a ce mutum yana yin abu kullum yana dacewa da daidai, saboda yana yin sa cikin gama gari, cikin inna rududu tare da mutane, amma shi ba yana yin sa ba bisa ilimi ba ne ba. Malamai suka ce Allah ba zai ba shi ladan wannan abu ba, saboda shi addini ne na ilimi, gina komai akan ilimi. Lakin idza farrata fi ta'allumi fa za muhallun. Naga shehi malami Malam Haruna ya tashi kuma na gode da wannan damar da aka bani, ba kasafai nake samun damar da yi magana a gaban malamai na ba. Mu a gurin mu ka yi magana a gaban malamin ka saboda ko sanin ya kamata da tsari. Kowane abu akwai tsarinsa, hakan nan wa'azi akwai tsarinsa, limanci akwai tsarinsa, ko yadda yake yi a bikin. Subhanaka ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa rahmatullah.
A takbir, a takbir. Dokta, muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Dokta ya mana wa'azi cikin takaitaccen lokaci, amma ya isar da saƙonni manya-manya waɗanda muke addu'a Allah madaukin sarki ya ba mu ikon aiki da su. Akwai Yusuf Muhammad ya jefar da tag ɗin shi, saboda haka idan yana kusa in an tashi daga wa'azi ya samu Ibrahim Baba Suleiman domin ya karɓa. Babu shakka, kamar yadda dokta ya faɗa, kwanakin da suka gabata shimfiɗa ne wa rana ta yau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya baro Makka ya zo nan Mina ya aje zango.
Da ya zo nan Mina ya aje zango, bai kwana yana sallah ba. Bayan ya yi salloli na farilla da ke kansa, ya kuma samu lokaci ya kwana, ya kwanta, ya yi bacci domin ya tashi da ƙarfin jiki saboda tinkarar inda zai je, wato zuwa Arfa. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa alhajju Arafa. Arfa ita ce ma aikin hajji ɗungurungum ɗinsa. Shi yasa duk wanda muka je Arfa tare da shi a yau, in Allah ya amince, ya zama alhaji. Amma idan ka rasa Arfa, baka samu tsayuwa a yininta ko darenta ba har ta wuce, to kai sai dai a ce maka alhaji da ya zo Saudiya, amma ba alhaji da ya aikin hajji karɓaɓɓe ba. Allah ya gafarta mana. Ita hajji sai dai ka ji asalansa. To amma akwai buƙatar mu san menene za mu je mu yi a wannan wuri na Arfa. Sannan idan mun taso daga Arfa din, ina za mu nufa? Inda za mu nufa, me za mu yi? Sannan gobe rana ce da take da girma ƙwarai da gaske da ake cewa yawmun nahar, wanda babu rana da alhaji yake jin jiki saboda muhimman aikace-aikace da zai yi gwargwadon irin aikin hajjinsa. Akwai buƙatar mu san wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma babu lokacin da ya kamata mu san shi kamar daidai wannan gaba. Da wannan zan gayyaci shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na Najeriya, kuma shugaban haɗin kan ƙungiyoyin Ahlus Sunna da muke da su a Afirka ta Yamma, Fadilatu Sheikh Imam Dr. Abdullahi Bala Lau, domin ya ɗora mana. Shugaba, ko buƙatar mu san daga ina muka fito kuma ina za mu je, inda za mu je me za mu yi, daga can kuma sai a yi kaka idan muna so aikin hajji ya zama karɓaɓɓe. Allah ta'ala ya samu dace.
Alhamdulillah, wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, yan uwa alhazai, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka yau rana ce ta Arfa, rana ce da kamar yadda aka gabatar, rana ce da insha Allah kowane alhaji da ya fito daga kowace nahiya ya zo wannan wuri Muna a safiyan nan yana fuskantar tafiya Arfa. Wanda ya ɗauki aikin hajji tamattu'i da wanda ya ɗauki aikin hajji ƙirani da wanda ya ɗauki aikin hajji ifradi, duk sun haɗu suna mai yin abu guda, ana talbiya tun daga wannan wuri har zuwa filin Arfa. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wanda ya wuni yana talbiya zai wuni cikin samun gafara daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda duk ya fito daga masaukinsa a Makka sai ya zo wannan wuri, so ba sai cikin dare, ba a cewa zai yi wani yanka na fidiya saboda rashin fitowa a jiya. Da alhaji zai fito daga Makka bai zo nan Mina ba sai ya wuce Arfa, to babu komai a kansa, sai dai ya rasa koyi da sunna na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Amma da za a sauko daga Arfa ya ki kwana ko ɗaya a nan Mina, ya wuce kawai a ranan ya tafi, to da ya yi laifi. Amma wanda ya zamanto kawai ya fito jiya bai tsaya nan ba sai ya wuce Arfa, ya rasa koyi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma babu komai a kansa. Dama fitowa wannan wuri da ɗan Makka da baƙo da kowa zai zauna ya huta, kuma a yi sallah na farilla, ana sallah ƙaso, salloli masu raka huɗu.
Sallan magariba da asubahi dama babu ƙasau, kuma ba a haɗa su, ba a haɗa azahar da la'asar a musu raka'a bibbiyu a nan Muna a zaman jiya. Amma ana haɗa azahar da la'asar a Arfa a lokacin farkon sallan azahar, haka manzon Allah ya yi. Ba ana lissafin don matafi ya fito daga Makka tafiyar ba nisa ba, sai dai saboda koyi da sunna na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, haka annabi ya yi. Don haka in mun tashi daga nan, kamar yadda muka faɗi, wanda duk ya yi tamattu'i, to a jiya ya sanya wannan kaya nashi na ihrami, to sai ya manta bai yi niyyar aikin hajji ba, sai da ya zo nan ya tuna. Yanzu yana nan kawai sai ce Allahumma labbaika hajjan, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, ba komai a kansa. Amma idan da a ce ya ƙetare miƙatinsa ne bai yi wannan ba, to sai ya zamanto ya yi laifi. Kuma tun da ya yi tamattu'i ya sanya kayansa na gida, to in ya sake sa wannan kayan na harami sai ya yi wannan niyya ya ambata shi, ba kuma sai ya je ɗakin Ka'aba ya sake wani sabon ɗawafi ba. A'a, daga gidansa, daga inda yake sai ya yi. In ma ya manta bai yi ba, da ya zo nan Muna sai ya yi. Shi kenan, daga nan ya kama talbiya har a isa Arfa. To idan an isa Arfa, wasu yanzu haka suna Arfa, muku ga muna Muna, yanzu za mu tashi zuwa Arfa. Ya halatta mutum ya huta, in son samu ne ya yi wanka, saboda shi ne sunna na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. In bai yi ba, babu komai a kansa. Idan ya shiga Muna, yaushe Arfa ke farawa? Sai bayan zawali, lokacin da azhar ya shiga, to Arfa lokacin ya fara. Shi yasa manzon Allah da ya zo ya shiga, akwai masallacin nan na Namira. Wannan masallacin ba cikin Arfa yake ba. Duk wanda ya je zauna a masallacin har rana ta faɗi, ba za a kira shi alhaji ba. Shi yasa manzon Allah ya yi huɗuban ne a masallacin Namira a lokacin da al'umma suka haɗu, ya kafin a yi sallan aka yi huɗuba, aka ja hankalin al'umma, kuma aka nuna musu muhimmancin haɗin kai da kuma mu'amala da abubuwa da ya kamata a yi. Bayan nan, daga nan aka haɗa sallolin azahar da la'asar, sai manzo Allah ya hau kan ainihin wato taguwarsa, daga nan ya shiga filin Mina. Za ka ga Mina, filin Arfa yawa, za ka ga Arfa akwai inda aka sanya demarcation cewa Arfa begins here, bidayatu Arfa. Akwai inda Arfa ya fara, akwai kuma inda Arfa ya kai ƙarshe. Ba a son ka tsaya a farkon Arfa, ba a son kuma ka je ƙarshensa ka fita, ka tsaya a tsakiya. Sannan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya tsaya yana fuskantar wannan dutse, yana fuskantar alƙibla. Ba lalle ba ne mutum ya ce to yanzu da ya tashi ya je Arfa ya nemi Jabalur Rahma, ya je ya hau kan wannan dutse da irin wannan tsananin rana da ake ciki yanzu. Kar ka jawo wa kanka ainihin wato rashin lafiya. Manzon Allah tsayawa ya ce wa qaftu hahuna wa Arfa kulluha mawqif. Na tsaya inda nake, inda annabi ya tsaya. Duk inda ka tsaya a Arfa, ka samu ainihin wato abin da ake cewa aikin hajji. Don haka daga zaran an yi da sallan azahar da la'asar, abin da ake nema shine kowane alhaji ya tsaya a tsaye. Manzon Allah ya hau kan abin hawansa. In ka tsaya, in kana da abin hawa ka hau, baka yi laifi ba. In ka tsaya ka ɗaga hannu kana fuskantar alƙibla, ka yi ta addu'o'i. Mafificin addu'a da manzon Allah ya yi, afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mafificin addu'ar da manzon Allah ya shine wannan: la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kuma a irin wannan rana ta Arfa, mace mai jinin al'ada da ma macen da ta haihu, domin Asma'u matar Sayyidina Abubakar, da aka zo miƙati daga Madina, sai a wannan ranan manzo Allah ya bar cikin Madina ya zo Zulhulaifa, shine miƙatin mutanen Madina. Da zuwan manzon Allah a wannan lokacin bayan sallan azhar, annabi ya yi azhar, bayan ya yi azhar ya fito ya zo miƙati, aka yi la'asar, aka yi magariba, aka yi lisha, aka yi sallan asubahi duk a wurin.
A tsakanin wannan lokacin sai Asma'u ta haihu. Da haka ta turo mijinta ya tambaya mata me za a yi. Annabi ya ce ta nemi abin da za ta sanya ta yi kunzugu don ta dakatar da jinin da ke zuwa, amma duk abin da Alhaji zai yi za ta yi. Kenan mai jinin al'ada ita ma a irin wannan rana za ta yi komai, sai dai ban da ɗawafi. Don haka amma za ta iya fitowa wannan wuri a je Arfa tare da ita, duk abin da ya kamata a yi tare da ita, sai an sauko daga Arfa jinin ya ɗauke mata, daga nan kuma sai ta yi ɗawafi, ta yi sa'ayi. Saboda haka in an zo wannan wuri, kowannenmu alhazawa, matanmu da mazanmu, muna cikin wannan siffa na neman yardan Allah Subhanahu wa ta'ala. Idan mutum ya tsaya ya gaji sai ya zauna, yana iya ma ɗan gingaɗawa ko da bacci ya ɗauke shi, ba komai ba ne. Amma idan mutum ya isa Arfa yanzu, in ya kama tsayuwan tun daga yanzu, to ba tsayuwan Arfa yake ba, tsayuwa ne irin nashi. Tsayuwan Arfa bai farawa sai bayan me? Bayan zawali. Don haka da zaran an tsaya an gaji, a yi addu'o'i. Mafificin addu'a da manzon Allah ya shi ne muka ambata: a yawaita salatin manzon Allah, a yawaita karatun Alkur'ani mai girma, kuma da sauran bukatu. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ce ranan nan rana ce da ba a yi ranar da shedan ya kaskanta a duniya kamar ranar Arfa ba, saboda Allah yana gafartawa bayinsa a wannan rana. Allah yakan cewa mala'iku, "Ku dubi bayina sun fito, me suke nema?" Ce, "Ya Allah, sun zo ne don neman yardarka. Ga sunan, baka iya bambance tsakanin talaka da mai mulki, baka iya bambance tsakanin malami da wanda ba malami ba, kowa ya fito da irin siffa guda." Sai Allah ya ce, "Tun da sun fito don neman yardana, na gafarta musu." Ba ma wannan ba, yaghfiru lil hajj wa liman istaghfara lahu al hajj. Ana gafartawa Alhaji da wanda Alhaji ya tuna da shi a ranan ya nema mishi gafara, sai a ce har da shi, shi ma an gafarta mishi. Don haka rana ce da ake yanta bayi, yantawa, yantawa. Allah ka yanta mu, ka mai da mu yan aljanna. Saboda haka rana ce da ake karɓan addu'a, rana ce da Allah Subhanahu wata'ala yake ainihin wato sauko da falala mai yawa. Don haka mu dage a wannan rana kuma mu tsaya daga nan har zuwa rana ta faɗi. Ba a son da rana ta faɗi a bar Arfa, a yi ƙoƙari har ranar ta faɗi, a samu wani yanki na dare, sannan a fita daga Arfa. Bayan an sauko daga Arfa sai ina? Sai Muzdalifa. Qur'ani ya ce, fa idza afadtum min arfatin fadhkuru Allaha inda al-mash'ar al-haram wazkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah. Saboda haka in an sauko daga Arfa sai a wuce zuwa Muzdalifa. Muzdalifan nan sallan magariba da sallan lisha ba za a yi Arfa ba, sai a yi aina? A Muzdalifa. Saboda haka in an taso kuma ana tafiya a hankali, don manzo Allah yana gaya wa sahabbai a tafi a hankali, a tafi a hankali. Don haka motoci da muka hau muke tafiya a ciki, motocin ma ba za a yarda su bar Arfa ba sai rana ta faɗi, an samu wani yanki na dare, daga nan za a tashi. To da an zo Muzdalifa, ba daga sauka Muzdalifa a kama tsinan dutse ba, a'a, nan ma ana sauka sai a yi ƙoƙari a yi sallah. Nan kuma ake haɗa sallar magariba da sallar lisha. Bayan an haɗa sallar magariba da sallar lisha, to sai a kwana a Muzdalifa. Shine sunna na manzon Allah, tsira da abincin Allah su tabbata gare shi. Amma masu larura, saboda rashin lafiya, saboda tsoffi ne, saboda wani buƙata da ɗan adam yake da shi wanda yake ya kama sai ya bar wannan wurin, to an musu sauƙi in suka samu rabin yanki na dare, daga nan sai su wuce su bar ainihin wato Muzdalifa. Amma abin da manzon Allah ya yi shine da ya zo wannan wurin ya kwana. Wanda duk ba shi da wani larura ya yi ƙoƙari ya kwana. Bayan ya kwana a Muzdalifa, ya yi sallan asubahi a Muzdalifa. Bayan an yi sallan asubahi, ana son ya tsaya a wannan lokacin Mash'arul Haram, tsayawa da za a yi bayan sallan asubahi, nan ma ya yi ta'addu'o'i, yana karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Daga nan in aka samu shuru, rana ya fito, sai ya bar Muzdalifa zuwa wurin jamra. Jamra bai da nisa daga inda muke, ana wucewa, a wuce jamra ta farko, a wuce jamra ta biyu, a je Jamratul Aqaba ke da nisa can kusa da Makka. A wannan rana ta gobe kenan za a jefi wannan jamra da duwatsu guda bakwai wanda ka ɗebo su daga ainihin wato Muzdalifa. Bayan kayan sallar magariba da lisha, kana iya tsinan wayannan duwatsu Za ka yi wannan jifa ƙwara bakwai kawai. In ka je ka ɗebo su, in ka ɗibi fiye da haka babu laifi. Amma jifan ranar sallah jifa ne da ake yi guda ɗaya, Jamratul Aqaba. Da ka je ka yi jifan, Allahu akbar, ka jefa so bakwai. Kana gama wannan jifa da duwatsu ƙanana wanda ba su wuce kamar ainihin wato gujiya ba ko ƙasa da haka, ana so ka yi jifan da su, kuma kana yi kana kabbara. Sannan kada ka yi da nufin cewa a'a, shaidan kake jifa a lokacin. Ba shaidan din bane, kana koyi ne da sunna na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Zaka samu waɗansu suna wauta, wani da takalmi, wani da sanda, wani na jin haushi, kai ka halaka mu, kai kai kaza. To ai a lokacin kai ne halakakke, domin kana ƙoƙari da kai abin da ba annabi yayi ba. Yi wannan jifan domin an sanya jifa ne da ɗawafi da sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, ba don komai ba, li iqamati dhikrillah, don a tsaye da ambato na Allah subhanahu wa ta'ala. In Allah ya ce ga yadda za mu yi, sai mu yi. Shi yasa malamai suka yi ta karantar da mu, manzon Allah ya koyar da mu, khudhu anni manasikakum, mu koyi da aikin hajji na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Idan ka yi jifan Jamratul Aqaba, in ka dawo sai ka yi aski. Inda hali kana da abin yanka hadayanka, ka yanka. A lokacin kana iya cire wannan kaya da ke jikinka, ka sa kayanka na gida in baka da niyyar tafiya Makka don ɗawafi. In ko ka iya kammalawa bayan ka jifa, ka yanka hadayanka, ka yi aski, ka wuce ka je ka yi ɗawafi na ifada a matsayinka na mai aikin hajji tamattu'i ko kirani ko ifradi. In mai kirani ne ko mai ainihin wato kirani da ifradi, saboda suka shigo sun yi ɗawafi da sa'ayi, to a gobe in suka je sai su yi ɗawafi kawai, ba a sake sa'ayi, domin sa'ayin da suka yi a farko sa'ayi ne na aikin hajji. Saboda haka mai tamattu'i shine da ya yi sa'ayi, da ya yi ɗawafi kuma ya yi sa'ayi a lokacin na umra ne. Yanzu in an sauko sai ya sake ɗawafi, ya sake sa'ayi na aikin hajji. Saboda haka in an gama kuma ya yi ƙoƙari ya dawo Mina, ya zo ya ci gaba da sauran wa'annan kwanaki. Don haka ya ku yan uwa alhazai, in an yi aski, an yi jifa, an kuma yanka hadaya, in mutum bai da niyan tafiya Makka, ya samu tahalluli, komai na kayansa yana iya sakawa, ya shafa turare, ya duk abin da aka ce ba zai yi a yanzu ba. Iyalinsa ce kawai baya iya zuwa kusa da ita sai bayan ya yi ainihin wato dawafi. Kuma ranar sallah, duk abin da aka tambayi manzon Allah, yaya mutum ne da ya zo sai ya wuce ya yi tazarce ya tafi Makka, sai da ya dawafi ya dawo sai ya zo ya yi jifa, sai manzon Allah ya ce if'al wala haraj. Ya Rasulullah, an tambayi manzon Allah, mutum ne da ya zo sai da ya fara aski sannan ya jifa, annabi ya ce if'al wala haraj. Mutum ne da ya zo sai da ya je yanka hadayansa kafin ya jifa, annabi ya ce duk abin da aka tambayi manzon Allah, qaddima aw ukhra, ya gabatar ko ya jinkirta, sai manzon Allah ya ce if'al wala haraj, if'al. A ranar sallah annabi ya bada garanti, duk abin da aka yi a wannan ranar ya ba da sauƙi. Amma yaya annabi ya yi don ka samu lada? Shine ka zo daga Muzdalifa ka fara da jifan Jamratul Aqaba. Bayan ka gama jifan, sannan ka yi aski, sannan ka yanka hadayanka. A wannan lokaci wanda ya riga ya sayi hadayarsa ya bayar a banki, shikenan ana kaddarawa cewa an mishi. Shi ma yana iya cire wannan kaya, yana iya tafiya Makka da kayansa na gida, ya je ya dawafi, sannan kuma ya ƙoƙari ya dawo, ya dawo ya kwana a Muna. Ko da rana ta faɗi mishi a Makka, ya dawo da ya kwana nan, to babu komai. Wannan takaitaccen abin da muke so mu sani kenan wanda yake gaban mu. In Allah da daga yanzu zuwa ainihin wato tafiya Arfa, har zuwa kuma sake dawowa nan Muna, mu sake zama na wayannan kwanaki 2 wanda muna tare da maluma. Wanda ya ci riba shine wanda ya kasance tare da malamai ana faɗakar da shi ga yadda aikin hajji yake, ga yadda aikin hajji yake, saboda alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Hajji mabrur bai da sakamako sai gidan aljanna. Saboda haka mu kiyaye jayayya da juna, mu kiyaye maganganu na soyayya ko neman aure ko shafa turare ko wani abu mai kama da haka a irin wannan lokaci. Lokaci ne da ake fama don neman kusanta zuwa ga Allah subhanahu wataala. A irin wannan sifa inda mutum zai faɗi ya koma zuwa ga Allah, a haka za a binne shi ba tare da an shafa mishi turare ba, irin yadda wani ya faɗo akan abin hawansa ranar Arfa a zamanin manzon Allah. Annabi ya ce kar ku rufe kansa Kar ku shafa mishi turare, zai tashi gaban Allah ran tashin kiyama yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Saboda haka ya ku yan uwa alhazai, yadda ba ku iya gane kowa sai ka dage ka gane shi. Allah ya san da kowa kuma ya san bukatan kowa. Don haka mu dage da yin addu'o'i a wannan rana. Ba laifi ka daga hannu ka yi ta roƙon bukatar da kake da shi, amma yawaita la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Sirrin da ke ciki shine da baka roki Allah komai ba, kai ta karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu har ƙarshe, da Allah sai ya dubi bukatar da baka roke shi ba ma ya biya maka, saboda ka tsaya kawai kana kadaita shi a wurin bauta. Saboda haka ya ku yan uwa, Allah ya sa mu dace da aikin hajji karɓaɓɓe. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
A takbir, a takbir. Nasiha muka saurara akan abubuwan da ke gabanmu, tun daga abin da za a je a gudanar a filin Arfa mun bar nan Mina, har zuwa sanda za mu baro Arfa zuwa Muzdalifa, da kuma yadda za a kwana a Muzdalifa, me za a yi, kuma washe gari da safe a Muzdalifa me ya kamata a yi, sannan har a taso a sake dawowa na Mina domin yin jifa, yanka hadaya, masu wucewa Makka su wuce Makka, masu tsayawa Mina har sai sun gama zaman kwanakin Mina kamin su koma zuwa Makka su je su yi dawafi ga masu ifradi da ƙirani, ko kuma su yi dawafi da sa'ayi ga masu aikin hajji na tamattu'i kamar da shugaba ya gabatar. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon aiki da waɗannan darussa. Sannan daga ƙarshe, idan muka je Arfa an jima, da Allah cikin addu'o'inmu, kamar da za mu tuna da iyayenmu mu musu addu'a, mu tuna da matanmu da 'ya'yanmu da masoyanmu mu musu addu'a, to da Allah kuma kada mu manta da ƙasarmu Najeriya. Ƙasarmu tana da buƙatar addu'a, jihohinmu suna da buƙatar addu'a, ita arewan tamu da muke takama da ita tana da buƙatar addu'a. Shi karan kansa musulunci yana da buƙatar addu'a, Allah ya ƙara ƙarfafa shi a cikin ƙasarmu. Matsaloli da muke fama da su na rashin tsaro, karyewar tattalin arziki, fargaba da taraddadi, duka Allah ya yi mana. An yi zaɓuɓɓuka a Najeriya, an zaɓi sabbin shugabanni, su ma suna da buƙatar mu taya su da addu'a. Allah ya taya su riƙo, Allah ya musu jagoranci, Allah ya ɗora su akan abin da shine daidai. Domin duk lokacin da aka samu shugaba ya gyaru, to al'umma za ta samu sauƙi. Idan shugaba ya lalace kuma, al'umma lalacewa za ta yi baki ɗaya. To kada mu manta da ƙasar mu, kada mu manta da shugabanninmu da na addini da shugabanni na jagoranci, duka mu sa su cikin addu'a. Allah maɗaukin sarki ya gyara mana su, ya gyara mana ƙasar mu yadda ƙasar mu za ta koma yadda muke so ta zama. Allah ta'ala ya sa mu dace. Yanzu nake ganin wani babban shehu malami kuma dokta mai digiri da digirgir da digirdigir duka akan addinin musulunci yana isowa. Muna masa maraba da zuwa. Dokta, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Ko muna fata idan an dawo daga Arfa za a halarci wannan majalisi akan lokaci domin a ga an ba da gudunmuwar da ya kamata a bayar. Da wannan muka zo ƙarshen wannan zama na wannan safiya, sai kuma idan mun haɗu a filin Arfa za a ɗora daga inda aka kwana domin ci gaba da faɗakarwa da ƙara wa imanin mu saitin hamma da gyaran kafureto, yadda zai zama mun yi aikin hajji karɓaɓɓe, wanda ya zama alhajjul mabrur wanda laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.